بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu ikon haɗuwa a darasinmu na tafsiri a wannan masallacin Alamin Islamic Foundation. A yau muna ranar 20 daidai ga watan Ramadan, shekara 1441 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 14 ko 13 ga watan 5 2020 daidai. Muna roƙon Allah ya dace da mu ga dukkan alkhairi, ya kare mu daga dukkan sharri. Kafin na akwai wasu daga cikin tambayoyin da muka shiro daga hanyar sadarwa. Mai tambayar nan na cewa mijinta bai ya kawo abin wato abinci, mamarsa ce take ɗaukan ɗawainiyar, take musu komai hatta tufafi. Tare da haka ba yi da magana mai daɗi da zai gaya mata, kuma ga hira ta soyayya da wasu mata a waya a gabanta. Eto, wasu mazan wato sunansu mun raka maza duniya ne, don ba su san menene hakkin nasu ko hakkin iyalinsu ba, me ya kamata a yi da me ya kamata ba a yi ba. Kawo kayan abinci ko ɗaukan ɗawainiya da gyatumarsa ta yi masa ta yi, wannan wani abu ne tsakaninsa da gyatumarsa, wanda a zamansa na ɗa da shi ne ya kamata ya ɗauki ɗawainiyar gyatumarsa. Amma ko da wani dalili ne na ƙaddara ya faɗo wa kansa ta yadda gyatumar take taimaka masa, wannan tsakaninsu ne. Ke in dai baki rasa abin da aka nema a shar'ance ba, ba ki da magana akan waye ya kawo. To amma rashin magana mai kyawu da kuma maganan da yake da wasu a waya ko a zahiri a gabanki, wannan akwai cin fuska da kuma rashin iya zamantakewa. Muna jan hankalin irin waɗannan mazaje da suke magana da wasu mata a gaban iyalansu. Wani sai ya ce zai auri mace, shikenan sai ya zauna a gaban matarsa ya yi waya, yana hira da wancan ɗin a gaban matarsa. In an yi magana sai ce ai aurenta zan yi. To ai in aurenta za ka yi yanzu ba lokacinta ba ne, ka bari in lokacinta ne, in ka fita ka je ku yi hirar da za ku yi, amma ba a gabanta ba. Ka yi irin wannan hirar a gaban matarka, cin fuskar matarka ne, sannan kuma zai zama dalili na matarka ɗin ta sa gaba da wacce kake so ka aura, ta yadda idan ta zo zai zama matsala na samun zaman lafiya wato a gida. In kana so ka ɓoye, ana son miji kullum ya kaucewa wato abin da zai zama dalili na fusatar da iyalinsa. Duk da cewa eh mun sani akwai matan da duk kaucewanka da fushinsu su dama a fusace suke, ko kuma duk kaucewanka abu kaɗan da za ka yi za su fusata. Wannan zai yi magananka kaɗan ma zai zama fushi, zai yi. To amma kai tsakaninka da Allah ka kaucewa abin da zai bata iyalinka rai. Tsakaninka da Allah kai ka sani baka bata mata rai ba. In wata magana ce ka san za ta yi fushi, kada ka yi. In ka yi, ka yi kuskure. Da yawa mata suna korafi akan wannan. Akwai wanda zai zo da daddare zai fita ya zauna akan mota yana hira da wacce yake so ya aura a gaban matarsa, tana jin irin hirar da ake yi. Wani ma suna yin video call da wacce yake so ya aura, ko da yaya za su yi hira da sauransu. Irin waɗannan gaskiya akwai wato cin fuska. Ba duk abin da ranka yake so ba a zaman namiji za ka yi a gidanka, tunda ba kai kaɗai ba ne. In kai kaɗai ne kai abin da kake so, amma tunda kana tare da abokin zama, abokin zaman nan yana da yanci, shi ma yana da mutunci, yana da abin da shi'ur, yana da feelings nashi ko ta yadda ana buƙatar ka kiyaye Kar ka ɓata wa iyalinka rai, wannan shi ake so. Wannan mace ce ta ce ta yi aure, amma kuma wato tana da gidan 'ya'yanta tana ciki. Da ta yi aure sai mijin ya zo ya zauna a gidan, amma mijin shi ya ɗauki ɗawainiyar yaran na komai, na cin su, shan su, tufafin su, waye, duk abin da ya kamata uba ya yi wa 'ya'yansa mijin shi yake yi. To amma baya biyan kuɗin haya na gidan. Ana cewa wannan zaman wai an shiga hakkin marayu. Eh to a nan ya dangana ga irin gidan da kuma irin yanayin ittifaƙin ko ciyarwa, duk abu ne wanda ya kamata a tantance. Zai yiwu irin gidan da aka zauna gida ne wanda a shekara ana kama haya a biya miliyan 1. Kuma ɗawainiyar da kuka ɗauka na ya zo ya ɗauka na yaran, duk abin da zai ɗauki ɗawainiyarsu na shekara bai wuce 200,000 ko 300 ba. To kaga a nan an shiga haƙƙin yara, idan da haya aka sa za a samu miliyan 1, sannan a ciyar da su 300,000 ko huɗu, suna da canjin da zai wanzu. To amma idan bai kai ratan ya yi yawa haka ba, in dai ratan ba yawa, shi ya zo ya zauna a gidan kar ya biya, ya ɗauka muku ɗawainiyan gidan, wannan ba zai zama laifi ba in har kuka yi ittifaki a tsakanin. Yana da alwala, amma kuma in yi alwala iska na fita, in yi alwala iska na fita, har ya gaji da yin alwala. Har ya gaji da yin alwala. To kai ka wahalar da kanka. Abinda addini ya ce maka, idan ka yi alwala ka tashi ka yi sallah. Amma ka yi alwala sai ga iska, sai ka zo ka yi alwala wata iska ta zo, kenan ba iska ba ce, shedan ne. Kar ka kula da shi, ka je ka yi sallah. Wannan kana hukuncin ka hukuncin wanda ya bai riƙe bawali daidai kuke. Amma ka ce za ka biye wannan, wannan kuma da yawa wasu wasi ne yake ja musu, ba wai iskan ne yake fitowa ba, shedan ne yake zayyana musu. Sai mutum ya dinga wasu wasi, sai ka ga mutum yana alwala har awa 2. Akwai mutumin da ya ce bai yi sallan asbahi ba har azahar ya zo masa, saboda wasu wasi ba. Da kansa yake gaya mun, ba wai daga gefe ba. Bai yi azahar ba, yana bai asbahi ba, yana ƙoƙarin yayi alwala, yayi sallah, yayi tsarki, yayi wanka, yayi alwala, yayi sallah har azahar ya zo. Akwai wanda na sani shi kuma ana zai tare zai tashi a kiran sallah na farko, amma duk masallatai anguwa su yi sallah su bar shi, bai gama alwala ba. Saboda haka wannan aikin wasu wasi ne, aikin shaitan ne, a dage da addu'a kuma kar a kula da abin da ake ji na wannan wato waswasi. Na balaga kuma har na yi mafarki, amma kuma ban san wankan janaba ba, kuma ina ta sallah. Sai na ji wani malami ya yi magana akan wanka, sai na zo na yi wanka ina sallah. To ya sallan da na yi? Ka ci gaba da nafilfilu, kar ka ce za ka koma karama wancan sallolin. Na ɗaya, baka san adadin sallolin ba. Na biyu, baka san hukuncin abun ba. Yanzu ne da ka sani ka gyara, wanda ya kamata a ce ka sani kafin balaga ta zo maka, ko a daidai lokacin kasancewa ga abin da ake yi, yadda za a yi a yi wanka idan janaba ta samu mutum. Mata da yawa suna kaucewa wankan gawa saboda ba su sani ba. Ina ma da ana fahimtar da su yadda ake wankan gawa. Wankan gawa ta mata da namiji duk irin wankan ɗaya ne. Ta mata, in mace ta rasu za a tsefe gashin kanta, a yi mata layi uku, ɗaya dama, ɗaya tsakiya, ɗaya hagu, manya-manyan zanen nan. In kuma dama tana son rebon ne, to yau rebon bakinsa ya ƙare. In a cuci maza ne, a cire shi gefe, sai a yi mata wannan layi uku, sai a shigar da ita inda za a yi mata wanka. In wurin yana da tsafta, za a iya kwantar da ita a rigingine. Wannan ma'ana sifar wanka namiji da mata duk ɗaya ne. Idan mutanen da za su wa gawan wanka, kensa a ce mutum uku ne. Na'am, ɗaya zai riƙe, ɗaya zai kawo ruwa yana zubawa, ɗaya zai wanke. Na farko abin da za a yi wa mamaci shine a yi masa tsarki. Mai wanke gawa zai naɗe hannayen shi da wato tsumma ta yadda zai goge al'aurar wanda za a yi wanka, musamman idan akwai abin da yake fita ko ya fita a jikinsa. Kuma ana so idan mutum ya mutu a ɗan ɗaga shi, a ajiye shi a kan bayan gida, a ɗan matse cikinsa saboda Hanyar fita bayan gida ɗin yanzu a sake yake. Idan har akwai bayan gida a cikin, ana ɗaga shi ma sai ya zube. Saboda haka za a ɗan matsa cikin, sai a yi masa tsarki, sai a zo a yi masa alwala, a wanke gabansa na alwala, sai a fara masa wanka, a fara zuba ruwa a kan shi a wanke. In a riginginen ne za a wanke shi, sai a wanke gefensa na dama haka a kwance ɗin har a sauka ƙasa, sai a zo gefensa na hagu a sauka ƙasa, kuma a kife shi a wanke gefen dama da hagu. In kuma za a iya daga shi a tsaye da shi, sai a kwantar da shi a gefensa na hagu, sai a wanke gefensa na dama ɗin. Za a wanke daga sama har ƙasa, sannan a juya a wanke gefen hagu, shi ma a wanke daga sama har ƙasa. Wannan za a yi shi da ruwa haka. Na'am. Sai kuma a samu ruwa mai magariya, sai a wanke shi yadda aka yi wannan ɗin shi ne za a yi da magariya. Sannan a kawo ruwa mai kafur, shi ma da a wanke daman, a wanke hagu. Wannan kala ukun shi ne za a yi wanka. Wankan gawa shi ne ba wani aiki mai yawa, ba wata addu'a kuma ta musamman da za a karanta yayin da aka zo wankan gawa. Sai dai abin da ake so a ladabin wankan gawa ya zamanto wato manya ne ba yara ba, ma'ana waɗanda suna da juriya, sannan kuma waɗanda suna da rufin asiri, ba waɗanda za su fita su je su ce sun ga yanayin mamacin ya yi kaza, ya yi kaza. Saboda idan mutum ya mutu yanayinsa zai canza, ba zai zama kamar yadda ake ganinsa da rai ba. Rufe bakinka da kake da sauransu, wannan a lokacin da kana da rai ne, amma an ka mutu ba mamaki bakin a buɗe, harshen ma ya fito waje, idon gashi a buɗe dama, sai dai a rufe maka. Saboda haka ana so waɗanda suke na kusa, dattawa, su yi wa mamaci wanka ko su yi wa mamaciya wanka. Wannan shi ne. Wannan addu'a take nema ga iyayenta biyu da suka rasu, Allah ya gafarta musu. Wannan kuma mahaifiyarta ta rasu, mahaifin yana da rai, ita ma tana nema musu addu'a. Wannan su ne tambayoyin da muka ɗan tsakulo a cikin jerin tambayoyin da ake da su. Muna cikin suratul Dukhan, za mu tashi kan ayata, na'am, mu tashi a 23, fa asri bi ibadi laylan innakum muttaba'un, don mu jera siyakin kalam na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون. واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون. كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين. كذلك وأورثناها قوما آخرين. فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين. ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين.
Allah madaukakin sarki ya ce da Annabi Musa alaihi salam, fa asri bi ibadi laylan, kai tafiya da wato bayina a cikin dare, wallaili idha yasri, subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram. Allah ce wato kai tafiya da bayina a cikin dare, lalle ku mutane ne da ana wato bin su, innakum muttaba'un, ku abun bi ne daga Fir'auna da jama'arsa. Fir'auna da ya ji labarin Annabi Musa alaihi salam ya fita daga garin, ya ce maza a neme shi a ƙarasa shi. Ina ma inda yana da hankali da umarni zai bayar, amma da shi da rundunar gaba ɗaya suka fita saboda Allah yana so ya halakar da shi a cikin wannan ruwa. Allah ya ce da Annabi Musa alaihi salam, watrukil bahra rahwa, ka bar wannan tekun, wato wannan kogin nan ka ƙyale shi, yana nan rahwa a buɗe, muwassa'a, haka a buɗe ka ƙyale ta.
Innahum, lalle su Fir'auna da mutanensa, jundun mughraqun, runduna ce abin dirmiyarwa, abin halakarwa a cikin wannan ruwa. Suna zuwa kuma Allah ya halakar da su kamar yadda muka ji a sauran nusus na Alƙur'ani. Bayan Allah ya halakar da su sai yake ba da labarin abin da suka bari. Kam taraku min jannatin wa uyun. Da yawa Fir'auna da mutanensa sun bari na gonaki da koramai da suka shirya domin suna jin daɗin rayuwa a ciki. Gonaki na irin abubuwa, inda an ce wannan shugaba ma na ƙasar Misra, ƙasar da Allah ya mata albarka na noma, ga albarka na wato duk wani kayan jin daɗi da kuma ci gaba, don su suna da ci gaba tun shekaru aru aru, tun kafin duniya ta san wani abu ƙasar Misra tana ci gaba. To a cikin wannan tukun suna da irin wato ci gaba na gine-gine, ci gaba na tsarin gonaki iri-iri don a ji daɗi. Amma ina da aka dirme da su sai iya gashi nan ya zama labari. Wa zuru'in, da gonaki iri-iri, wa maqamin karim, da kuma matsayin wato matsugunai masu daraja, ma'ana manazila, wuraren zama, gidaje masu kyawu, gine-gine iri-iri da aka ƙawata da zane-zane da sauransu. Wa ni'matin kanu fiha faqihin, da kuma duk wasu abubuwa na ni'ima wanda suke jin daɗi, kanu fihi yatalazzazun, suna jin daɗi a cikin wannan ni'imomin, amma gashi Allah maɗaukaki ya halaka da su, ya zama labari. Kadhalik, hakan nan ne kamar yadda muka yi da al'amarin da wa'ancan, wa awrathnaha qauman akharin, sai muka gadar da ita ga wasu mutane daban. Wannan ita ce sha'anin Allah a cikin halittunsa. Kai duk abin da za ka yi ka ji daɗi, wata ran ne ba kai ba ne, sai dai wani ya ji daɗi da abin da ka shirya. Bai yiwa mutum ya tanadi abu, ya ji daɗin abun, ya ce ya gama jin daɗin abun, abun ya zama babu kafin ya mutu babu shi. In kuɗi kake tarawa, ba za a ce ka gama tara kuɗi kuma ka zauna ka gama jin daɗin kuɗin, kuɗin sun ƙare sannan ka mutu, wannan ɗaiɗaiku ne. Ba za a ce ka yi gini mai kyawu ka shiga ka zauna, sai ginin nan ya tsufa ya zama ba yi da kyawu sannan a ce ka mutu. A'a, za ku gina ne ku bar wa wasu, kamar yadda kuma wasu suka gina suka bar. Allah ce kazalika awrathnaha qauman akharin, hakan nan muka gadar da ita ga wasu mutane daban, wato mutane Bani Isra'ila kenan, wanda da ana azabtar da su, ana musguna musu, yau mulki da mallaka ya koma wato hannunsu. Wannan shine falalar Allah da kuma abin da Allah ke gudanarwa cikin halittunsa. Allah madaukake ce fa ma bakat alaihimus sama wal ard, sama ba ta yi kuka saboda su ba, wal ard, ƙasa ba ta yi kuka saboda su ba, wa ma kanu munzarin, su kuma ba abin saurarawa ba ne. Wayannan wayanda aka nutsar da su sun cika duniya da abin da suka cika, sun ji daɗi yadda suka ji, sun yi aljanna ta duniya, amma da suka mutu sama ba ta yi kuka saboda su ba, ma'ana Ahlus samawat, halittun sama ba su yi kuka saboda su ba, halittun ƙasa ba su yi kuka saboda su ba. Wannan ya nuna kenan mai imani halittun sama da ƙasa suna kuka saboda su. Me yasa? Mai imani yana ibada, ibada tana tafiya sama, kana sallah, kowa da sijillinsa a sama, kana ibada tana tafiya a sama, karatunka na Alkur'ani, sallarka, sadakanka, azuminka, biyayyanka, kyautatawanka, duk abin da kake yi suna tafiya sama, suna kamshi. Ran da ka mutu sun yanke. Ina wane ibadarsa ba ta zuwa, ayya ya mutu, Allah ya ji kai shi, ana maka kuka a sama. Halittun ƙasa, masallatai da kake sallah, bayan Allah da kake tare da su, ‘yan uwa, abokai, masoya, in suka ji babu, idanuwan suna zubar da hawaye. Amma wanda bai yi imani ba fa, sama da ƙasa ba sa kuka saboda su. Ba su shiga masallaci ba balle su yi sajada, to ina zai yi musu kuka? Masallaci ba sa begen su, ƙur'anan masallaci ba sa begen su, ba su shiga ba balle su ɗauka su karanta, ba su yi itikafi ba balle cikin Ramadana masallatai ya su neme su. Ba ma bakar alaihim sama'u wal ard wa ma kanu munzarin, su ba abin saurarawa ba ne. Saboda haka in kana so ka zama bawan Allah na ƙwarai, na'am, ka zamanto wanda in ka mutu sama da ƙasa za su yi kuka saboda kai. Allah ya ce wa ma kanu munzarin, su ba abin saurarawa ba ne. Na'am, shi yasa wato manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce innal islama bada'a ghariban wa sayaudu ghariba.
Sai ce ala la ghurbata ala al-mu'min, mu'mini ba ya da gurba, ba ya da bakunta. In ka je wani wuri babu wannan. Mu'minun fi ghurbati anhu fiha bawaqiya, wato mu'mini bai taɓa mutuwa ba a wani wurin da ba wanda ya san shi ma, ba wanda zai yi kukan mutuwansa ma, illa bakat alaihi sama wal ardu, sai sama da ƙasa su kuka saboda shi, saboda imani. Wanda ana ganin ba da gata, ko yana da gata ba a san halin da yake ciki ba, shi ya je ya mutu a inda ba a san ya mutu ba, to amma sama da ƙasa sun ji cewa ya mutu, mala'ikun sama sun san cewa ya mutu, suna bakin cikin mutuwarsa, suna masa addu'a da fatan alkhairi. Allah ce wa ma kanu munzare, su ba mun saurara. Na'am, wa laqad najjayna.
ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين. ولقد اخترناهم على علم على العالمين. وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين.
Allahu jalla jalaluhu ya ce wa laqad najjayna bani Isra'ila, kuma da haƙiƙa mun tserar da bani Isra'ila min al'azab al-muhin, daga wannan walakantacciyar azaba, azaba ta kaskanci da Fir'auna yake nuna musu, azabtar da su da ire-iren sana'o'i da yake dora musu, duk aikin wahala su suke yi, ƙarshe ma ya kashe 'ya'yansu maza ya bar mata. Min fir'auna, daga fir'auna, wannan badal ne min al'azab al-muhin, wato min fir'auna daga azaba, kamar fir'auna shine azaban saboda tsananin azabtar da bayin Allah da yake. Innahu, lalle shi fir'auna, kana ya kasance aliyan, mutum ne mai neman ɗaukaka, min al-musrifina, cikin mabarnata. Yayin wato aliyan, mutum ne mai girman kai, mutakabbiran jabbaran fil ard. Yace ana rabbukum al-a'la, ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghayri. Allah ya ce mun tsere da bani Isra'ila daga wannan azaba. Wa laqad istarnahum, kuma Allah ya madaukake ce da hakika mun zaɓe su ala ilmin, bisa ilmi, ala alamin, akan sauran talikai, akan sauran halittu. Ma'ana alam na zamanin su Allah ya fifita su Allah ya fifita su ala ilmi, bisa ilmi. Ma'ana Allah yana da sane tukun ya zaɓe su. A ɗaya kawai ala ilmi, ai ilimin da Allah ya ba su, da ilimi ne Allah ya ba su ɗaukaka. Su kansu ɗin Allah ya ba su ilimi, ilimi kuma yana ɗaukaka mutane. Amma da ilimin da aka ba su ko da ɗaukakar da aka ba su, yayin da suka butulce, har yanzu su ne kaskantattu. Tunda sun kauce, kaskanci ya same su, har la'ana ta sauka a kansu. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Allah ya madaukake ce an tsinewa, Allah an ci wato waɗanda suka kafirce cikin bani Isra'ila akan harshen Annabi Dawud da harshen Annabi Isa dan Maryam, wannan saboda saƙon da suke da kuma wuce iyaka. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'alu. Allah madaukake ce wa atainahum min al-ayati, kuma mun ba su ma daga ayoyi, mu'jizozi daban-daban da muka baiwa Annabi Musa da Annabi Isa. A cikin abin da aka ba su ma fihi bala'un mubin, ciki akwai jarrabawa mai girma a cikin abin da aka ba su. Domin Annabi Musa alaihi salam Allah ya bashi ayoyi guda tara daban-daban. Annabi Isa alaihi salam Allah ya bashi ayoyi na wato gajiyar da ɗan adam wajen warkarwa, kamar wanda yake an haife shi makaho da mai albarasi, cututtuka ne wanda maganinsu yana da wuyan sha'ani, amma Allah ya baiwa Annabi Isa alaihi salam yana warkar da mutane. Wannan duka da izinin Allah ne, amma ba su ga cewa ayoyi ne ba suka butulcewa Allah. Na'am.
إن هؤلاء ليقولون إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين. فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين.
Makka da bayani ya gabata a kansu, inda Allah yake cewa bal hum fi shakkin yal'abun. Wato kissa Fir'auna ta zo, kuma ga wannan kissa ta zo ta shiga. Lil isharati ila at-tashabuhi bayna al-fariqayn fi at-takdhib lil haqqi wa fi al-israr ala al-batil. Akwai tashabuhi, kamanceceniya tsakanin mushrikan Makka da mushrikan zamanin Annabi Musa, mutanen Fir'auna, wajen ƙaryata gaskiya da kuma wato zarcewa akan batan da suke. Saboda haka aka nuna mana cewa daga wannan sai ga wannan, kuma ana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wato tasliya ne, natsar da shi yayi haƙuri ga abin da ma Fir'auna da mutanensa suka yi, to na kama ga irin abin da suke yi. Allah ya ce suna cewa in hiya, ai ita rayuwar ma ba komai bace illa mautatun al'ula, illa mutuwar mu ta farko ɗin nan ce kadai. Suna cewa wato sun yanke saboda ƙaryata tashin kiyama da suka yi tsantsa, suna cewa innal mautata allati namutuha fi nihayati hayatina dunyawiyya hiya faqat. Mutuwan da za mu yi a ƙarshen rayuwar mu ta duniya ita ce nihaya, la hayata ba'daha wala ba'th wala nushur. Babu wata rayuwa bayan wannan, babu wai hisabi, wai bincike, wai aljanna wuta, babu. Mu dai mu rayu mu mutu, na mutu wa nahya wa ma nahnu bimu'azzabina. Shine suka ce mutuwa ɗaya ce, in hiya illa mautatun ula, mutuwan mu ta farkon ne kadai. Saboda haka wa ma nahnu bimunsharin, mu ba abin tayarwa ba ne, ba za a tada mu ba, balle a ce za a yi mana hisabi ko a yi mana sakai. Sai Allah madaukake ce suna cewa in har ba ku yadda ba mutuwa, ma'ana ba tashi ba, inda gaske ne akwai tashi, fa atu bi aba'ina in kuntum sadiqin. Kuna da gaskiya akwai tashin kiyama, to iyayenmu da suka mutu ku kawo su mana mu gansu mu yadda cewa eh akwai tashi. Tunda muke ana mutuwa ba tashi, amma ana ce mana akwai tashi. Har yanzu ana samun irin waɗannan kafaran, har yanzu akwai su, kuma wai a cikin musulmai suke fitowa. Zo su ce wai ana cewa addini, wai an kawo addinin ma wai don a yi controlling mutane, don a dinga wato takaitawa mutane yanci. In an ce babu addini kowa zai yi abin da yake so, to duniya ba ta zauna lafiya ba. Balle a ce bari a ce akwai addini, akwai hisabi, akwai kabari, akwai wuta, akwai aljanna, shikenan sai mutum ya tsorata, sai ya rage wata barnan, kar ya shiga haƙƙin wani, wai don duniya ta zauna lafiya. Shi yasa aka shirya aka faɗa, amma ba don aka yi ba. Wanda yake faɗin haka wato bayi da abin da ake cewa imani, domin imani ne da gaibu yake shirye da mutum zuwa ga wannan. Alladina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kai ka yadda da gaibu, in kana da imani zaka san cewa akwai wannan din. Sannan idan babu mutuwa, shin waye farkon? Ya aka yi ka samu daga farkon? Wato ana inkarin tashi, ana inkarin ba mutuwa ba, ana inkarin tashin kiyama da sakayya. In kai ne kai kanka zaka iya cewa eh ni in na mutu ba zan tashi ba, za mu yadda. Amma fa ka sani kai ba kai kai kanka ba, kai ma ka gani an yi ka ne. Kuma duk wani abin da kai za ka yi ba ka yi shi daga babu ba. Yanzu in ce ina so in gina gida a inda babu fili, zan iya samar da fili? Ba bulo ba siminti, kawai ina zaune ni zan yi gini. Ba zan ɗauki ƙasar Allah ba, ba zan ɗauki simintin Allah ba, ba zan ɗauki ruwan Allah ba. Zai yi mutum ya gina gidan da zai shiga ya zauna? Ba zai yiwu ba. Ba ka iya kirkiran abu daga babu. In ma ka haɗa daga akwai ɗin ne ka haɗa su, kenan wani ne ya su ka samu. Sannan ko ba komai a duniya abin da zai nuna maka yadda da tashin kiyama da sakayya, ai wannan Qur'ani ya isa ya zama ka dalili. Qur'anin da ake karantawa yau shekarar ta nawa a duniya? Me yasa bata canzu ba? Ba abin da ba a canza ba a duniya, amma Qur'ani an kasa canza shi. Tare da kin da ake masa, tare da kushe shi da ake yi, ba a yadda da abin cikin ba, amma an kasa canzawa. Larabawan da ya sauka a harshen ba su iya taba shi ba, balle kuma wasu. Duk ci gaban Turai da Turawa sai dai su zamanto ma bayi na masu hidima ga Alƙur'ani. An kawo intanet, an kawo satellite, an kawo waye, duk alatu ne da suke hidiman Alƙur'ani. Yau ana da Ƙur'ani izu 60 a cikin waya, ko kuwa kana iya kawo mu mai tafsiri, kana da shamila a cikin laptop, bal a cikin wannan me yake da suna ƙarami, a cikin wayan hannu kana da maktaba shamila, laburare na littafi na duniya kana da shi a cikin waya. Yanzu kana so ka fassara wata aya ko wata Kana shiga labirarin zai kawo maka da littafin da volume din da shafi, ga nasi kuma a rubuce, ka zabi wanda kake so ka karanta. Kaga an yi hidima. An kawo alquran bil qalam, alquran al-muallim, wannan qur'ani wanda yake da wani alkalami, alkalamin an sa masa speaker a jiki, in ka dora akan ayar alqur'ani sai ka ji wannan alkalamin yana karanta maka ayar. In kana so yana ta, in ka sake taɓawa zai karanta, kana taɓawa zai karanta. Haddasa hadisai. Kaga kenan an yi hidima ne ga alkur'ani. Wannan kadai ba zai nuna mutane cewa eh akwai wanda ya saukar da wannan littafin ba, su yadda cewa abin da ke littafin nan gaskiya ne ba, cewa shine akwai mutuwa, akwai tashin kiyama, akwai sakayya a gidan aljanna da wuta. Menene qur'ani ya kasa kawowa wanda dan adam yake buƙata balle a ce eh qur'anin bai kai yau a gamsu da shi ba? Gami da halittanka daga farkon ka har ƙarshen ka, qur'ani ya gama magana da kai, ya bayyana waye kai, ya bayyana ire-iren mutane. Mun karanta a cikin suratul Fussilat ko lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha wa shura ne shura yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukrana wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqiman innahu alimun qadir. Wannan qur'ani ya faɗa, kuma ba haka muke ba ne. Wani a bashi 'ya'ya maza da mata, wani a bashi mata, wani a bashi maza, wani a bashi ba haihuwa. Ko akwai na biyar ne? Babu. Kuma dole ka yadda. Allah ya ce Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Wanda ya halice ku kuna masu rauni, jarirai, ba ku iya komai ba, sai aka sa kuka yi ƙarfi, a ƙarfin kuma kuka koma rauni, kuka tsufa. Ba haka din ba ne? Akwai wanda aka haife shi da girman sa, ko akwai wanda baya tsufa? Saboda haka wannan bayanin na Alkur'ani ga wanda Allah ya so shi da alkhairi ya isa mutum ya yadda cewa akwai tashin kiyama, akwai sakayya. Amma su ba su yadda ba, suka ce in hiya illa mautatuna al-ula, mutuwar mu ta farkon ne kadai, wa ma nahnu bi musharin. Sai suka ce fa'atu bi aba'ina in kuntum sadiqin. In gaskiya ce akwai sakayya, akwai hisabi, akwai tashin kiyama, to ku kawo iyayen da suka mutu. Allah ya ce abu mai sauƙi, ba sai abin kawo ba, amma ka tambaye su ahum khairun aw kum am qawmun tubba, ce ko su ne suka fi alkhairi ko mutanen jama'an wato Tubba ne suka fi alkhairi? Qawmu Tubba, Tubba sunan mutum ne, shine Abu Quraib Asad bin Mulayk, ana kiransa Tubba al-Himyari, shugaba a ƙasar Yaman ana kiransa Tubba. To shi wannan an bashi matsayi, an bashi wato abin da aka bashi. Tubba shi ya yi imani, amma jama'a su suka kafirce, sai Allah ya halakar da su. Sun fi Qurayshawa ƙarfi, sun fi Qurayshawa wato dukiya da duk abin da ake baiwa mutane. Har Allah ya ce walladina na'am ahum khairun am qawmu Tubba walladina min qablihim, da kuma waɗanda aka halakar da su gabanin waɗannan ɗin su ne Adawa da Samudawa. Allah ya ce ahlaknahu, mun halakar da su. Me yasa? Innahum kanu mujrimin, saboda su san mujrimai, kafirai, fajirai, fasikai, Allah ya halakar da su. To tunda an halakar da qaumu Tubba, an halakar da Adawa da Samudawa, me zai hana halakar da Qurayshawa? Ba abin da zai hana. Saboda haka su daina girman kai da nuna isa. Na'am.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين. ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون. إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين. يوم لا يغني مولا عن مولا شيئا ولا هم ينصرون. إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم.
Allah madaukake ce wa ma khalaqna samawati wal arda, sannan kuma mun halicci sammai da kasai ba, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su cikin halittu, wanda ba wanda ya san yawan su da girman su da adadin su sai Allah. Allah ya ce ba mu halicce su la'ibin don wasa ba.
Ba mu halice su kawai mun riƙe su don mu yi wasa da su ba tare da wata manufa ba. Allah su ba mu yi haka ba. Anan Allah yana jan hankali mu ne mu duba wa'annan halittun, ayoyi ne cikin ayoyinsa. Kullum muna cikin su, amma aya ce. Girman su, bin umarnin Allah da suka yi, rashin canzuwansu, rashin tsufansu. Tunda aka yi sama a tarihin duniya ba taɓa jin cewa sama ta tsage ba. Ran da ta tsage kuma ya ƙare, idan sama'un shaqqat, lokacin abubuwa sun ƙare. Allah ya ce to ba mu halice su ba la'ibin da sunan wasa, a ma khalaqnahum illa bil haqq. Ba mu halice su ba sai don tabbatar da gaskiya, a san ikon Allah, a san shi ya cancanta a bauta masa da kadai shi ba waninsa ba. Idan kana so Allah ya baka arziki, ka dubi adadin ruwan sama da ke saukowa daga sama. Tun daga ran da Allah ya halicci sama zuwa yau, ruwa nawa ya sauka daga sama? Sama tana bayarwa da izinin Allah. Wani abu ne ka nema wanda ya fi saukar da ruwa daga sama, balle ka nema a wajen wani Allah? Babu shi. In ku haka ne, mai da buƙatar ga Allah wanda ya saukar da ruwa daga sama, ya san adadin ruwan da ya sauka, ya san adadin kankaran da ya sauka, ya san itatuwa nawa za su tsira a wannan ruwan, nawa za su yi amfani, nawa ba za su yi amfani ba, nawa mutane za su ci, nawa za kwari za su ci, nawa za su bushe su lalace su zama wato datti. Duk Allah ya san su. Ma tasqutu min waraqatin in karanta illa ya'lamuha, wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Allah ta ma khalaqnahum illa bil haqq, sai don gaskiya, sai don tabbatar da tauhidin Allah da nuna hikimarsa. Walakin aktharuhum la ya'lamun, sai dai yawa yawan su ba su sani ba, saboda shafewar basirarsu, saboda shedan ya rinjaye su, ba su miƙa wuya ba ga abin da Allah ke neman su da shi. Kamar yadda Allah ya ce, istahwaza alaihim shaytan fa ansahum dhikrallah ulaika hizbu shaytan ala inna hizba shaytani humul khasirun. Inna yawmal fasli, lalle ranar fayyacewa, ranar rabewa, yawmal qiyama, Allah maɗaukaki yafsilu bainal muhiqqi wal mubtil wa bainal mubtadi wad dal. Allah zai rabe tsakanin mai ƙarya da mai gaskiya. Waye ke da haƙƙi? Wanda aka zalunta. Waye wanda ya zalunci? A nan duniya azzalimi zai ce ni aka zalunta, ko azzalimi zai ce nawa ne aka ɗauke, dama nawa ne. To a kiyama ga mai kaya, ga kai azzalimi, ga kaya. Da za a ce a kiyama ga kayan ka ɗauka yau, za ka ce kaya ne, amma yau ba kayan za ka ɗauka ba, zunubin kayan za ka ɗauka. Saboda haka ran kiyama yawmal fasli ne. Inna yawmal fasli kana miqata yawma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja. A duniya kowa yana ganin yana kan gaskiya, dan uwansa ne akan bata, kuma baki a cike da fusata. To a kiyama ba sai an cika baki ba, ba sai an yi ihu ba, ba sai ka nemi ka wanke kanka ba, Allah ne zai wanke ka. Duk abin da za a gaya maka a gaya maka, amma kar ka ce za ka kare kanka. Duk wanda bai yarda da kai ba, wanda ya tuhume ka da manufa, ko ka kare kanka baka karu ba. Kai koyi da annabinka cikin wannan aiki na da'awa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba faɗa ba akan shi, bai taɓa mai da martani ba, sai dai Allah ne zai mai, wato zai mai da martani a madadinsa. An ce masa mahaukaci, Allah ce wa masahibukum bi majnun. An ce da shi sha'ir, wa ma 'allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. An ce da shi kahin, Allah ce wala bi qawli kahin qalilan ma tadhakkaru. Me ba faɗa ba, Allah yana kare shi. To kai ma in kace kana koyi da annabi, al-ulama warathatul anbiya ko? To warathatul anbiya ba wai ka zauna kai karantar in an gaya maka magana mara daɗi ka fusata ba. Duk abin da za a faɗa a faɗa, amma kar a ji ansa daga gare ka. Rashin ansan ma wata cuta ce a kansu. Allah maɗaukake ce ranar kiyama tana nan tafe, za a fayyace tsakanin ƙarya da gaskiya. Mai gaskiya za a bashi haƙƙinsa, makareci kuma za a kwato haƙƙi daga gare shi. Miqatuhum ajma'in, Waqta ijma'ihim, lokacin za a tara su saboda wannan sakayyar gaba ɗaya halittu, ba wanda za a bari, duk za a tafi. Yawma idin yattabi'una da'iya la iwaja la. Allah ya ce ita wannan ranar yawma la yughni maulan an maulan shay'a, a ranar maula ba zai amfani maulansa ba, ma'ana makusanci ba zai amfani makusancinsa ba, dangi ba zai amfani danginsa ba, masoyi ba zai amfani masoyinsa ba, almajiri ba zai amfani malaminsa ba, malami ba zai amfani almajirinsa ba, iyaye ba su amfani ƴaƴansu ba, haka ƴaƴa ba su amfani iyayensu. Yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Yawaddu al-mujrimu law yaftadi min azabi yawmi'idhin bi banihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tu'wihi kai wa man fil ardi ma jami'an thumma yunjihi. Sai Allah ce kalla innaha laza. A kiyama nafsi nafsi, kowa ta kansa yake. Saboda haka Allah ya ce yau la yughni maulan an maulan shay, ba wanda zai taimaka wa wani, ba wanda zai jibinci lamarin wani, wala hum yunsaruna, su ba a taimaka musu, babu ana taimaka musu, babu ana kare su, kowa sai aikinsa. Za ga wanda baka tsammaci zai kai ba yana cikin ni'ima, yana cikin inuwa, ko inuwar alƙur'aninsa, ko inuwar sadakansa, ko inuwar azuminsa, ko inuwar tausayinsa, ko inuwar lafiyar zuciyarsa. Duk abin da za ka yi wallahi ka je gaban Allah da lafiyar zuciya. Yau la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah bi qalbin salim. Qalbun salima min ash-shirk wa salima min al-kufr wa salima min an-nifaq wa salima min al-hasad wal kibr wal 'ujub wal khuyala. Qalbun salim, قلب مملوء بالتوحيد والإيمان، قلب مملوء بحب عباد الله الصالحين. هذا هو القلب السليم، قلب يحب الخير لكل إنسان، بل لكل كائن حي يحب الخير له. هذا هو القلب السليم. A wannan ranar ita ce ranar da wannan zuciya za ta yi amfani. Amma duk abin da za ka tafi da shi tun a nan ka bar su, tun a nan ka bar su. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka laqad taqatta'a bainakum. Babu an yanke tsakani. A nan duniya kana da dangi da yawa, kana da iyaye, ‘yan uwa, ‘ya'ya, jikoki, tattaba kunne, abokane na kasuwa, abokane childhood friend, abokane makotaka, duk ka tara su. Kana mutuwa hankalin kowa ya tashi. In ka yi imani kana cikin hutawa, amma baka imani ba wallahi duniyar na gaba ɗaya su ɗauka su baiwa Allah. Allah ga duniyar na gaba ɗaya, kai mu na duniyar nan Allah duk ka bar mu mu je wuta, ka kai mu wuta, wannan shi kaɗai Allah ka bar shi ya je aljanna. Allah ba zai yadda ba, ba zai yadda ba. Gashi nan suratul wannan ma'arij, yawdul mujrim, a ƙarshen amin Allah ke cewa wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Kalla, mutum zai kawo iyayensa, danginsa, wane ne sa, duk Allah ga su ka bar ni in je aljanna. Ba zai yi ba. Dan ibadar da aka neme ka, wani alwalanka da ko wani lokacin ma tsarkin ma bai cika ba, wani sallanka da duk rabin sa ma tunani ne, ko rabi da kwata duk tunani ne, wani sadakanka da riya ma a ciki, wani azumi kama bayan sahur ne ma ka sha ruwa, wani azumi kama ka sha ruwa kafin magariba yayi da guntu-guntun ibadunka. Wa'annan ma da kake abin nan ɗin, in har Allah ya ji kanka to su ne mai yiwa su amfane. Amma wai jama'anka gashi nan Allah ya faɗa, yawma la yughni mawlan an mawla shay'a wala hum yunsaruna illa man rahima Allah. Sai wanda Allah ya ji kansa. Idan Allah ya ji kanka, Allah ya maka abin da Bahaushe ke cewa ya da doguwa ko, to Allah ya maka gata. Bakka da kowa sai ga ka da gata. Kamar matafiyi ne an je an saukar da shi a wani garin da bai sani ba, ba yi da kowa, ba yi da kuɗi, ina zai shiga? Sai kwatsam wani ya ganshe ya ce, kai bawan Allah, daga ina kake? Ni ba kowa, ban san kowa ba. Za ka yi da ka je gidana?
Na yadda mana. Ya baka masauki, ya baka abinci, ya baka sana'a, ya baka, ya baka. Ba a jima ba ka zama ɗan gari, ka yi aure, ka manta ma da garinka. Wannan gatan ai ya kai gata. To haka wanda ya imani da Allah, ya kaɗaita Allah, ya bi umarnin Allah, bai bautawa Allah da mafarkai mafarkai ba, bautawa Allah da son zuciya da jahilci ba. To haka ana ganin sa shi ba kowa ba ne, amma a kiyama sai kaga mala'iku suna lulluɓe shi, suna raka shi gidansa na aljanna, suna masa barka barka, matan shi na aljanna suna barka barka. Wayanda kuma a duniya ana kankama su, ana cewa wane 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 din, su kuma a neme su a rasa su. Ina wane ne? Wane ba mu ga su ba. Me ya faru? Ko sun yi sama da mu ne? Tunda a duniya ana cewa su ne za su yi kaza, suka yi kaza, ko a lahira ma su ne can sama. A neme su a can sama babu. Ko dai ladan su ne bai kai ba, a neme su a ƙasa babu. Kada ya ba su aljanna. Wani ce kai, bari ni in neme su a wuta ko dai suna ci. Qala qa'ilun minhum inni kana li qarin fa yaqulu a innaka lamina al-musaddiqin. Har can gaba ya ce fattala fara'ahu fi sawa'il jahim. Yana leƙa wa kansa sai gashi a wuta. Ah, wani ya haka? Tallahi in kitta la turdi walau la ni'matu rabbi lakuntu min al-muhdarin. Kai wani, ai ka kusa ka bar in ba da nimar Allah ba, da mun kasance daga gare nan. Shine yawma la yughni mawlan an mawlan shay'an wa la hum yunsarun illa man rahima Allah, sai wanda Allah ya ji kanshi subhanahu wa ta'ala. Allah ya ji kanmu ya ba mu rahmarsa. Innahu lalle shi Allah huwal azizul hakim, azizur rahim, shine al aziz mabuwayi, ar-rahim mai jin kai ga bayinsa.
إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم. ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم. ذق إنك أنت العزيز الكريم. إن هذا ما كنتم به تمترون. إن المتقين في مقام أمين.
Allah madaukakin sarki ya ce inna shajaratar zaqum, lalle ita itaciyar zaqum ɗin nan ta'amul azim, abinci ne na masu zunubi, wanda zunubin su ya kai zunubi, to irin abinci su kenan. Shajaratar zaqumi ita ce wato wa shajaratul mal'unata fil qur'an, itaciyar da Allah an ce ta a cikin alqur'ani, ita ce wanda Allah yake cewa tal'uha ka annahu ru'usu shayatin, wato furenta kamar ka ce kawunan shaidan, ƴaƴan wato itacen kamar kan shaidan. Kaga ba mu ga kan shaidan ba, amma da an ce kan shaidan ka san abun baya da kyau. To Allah ya ce abun ya munana. Ta'amul azim kal muhli yaghli fil butun, kal muhli kamar wato tafasasshiyar dalma ce, yaghli yana tafasa fil butuni a cikin mutum. Idan mutum ya ci cikin zai tafasa. Ka ghali al hamim, kamar tafasan dalma, ruwan zafi yana tafasa ko dalma tana tafasa, haka idan mutum ya ci ya haɗiye cikin zai tafasa. Kaga ko ciki nama ne ba zai riƙe ba, sai ya wuce ya zube. To yana zubewa kuma za a sabon halitta, kullama nadijat juluduhum, za a yi sabon halitta, za a yi halitta mutum ya ji yunwa, in ya nemi abinci kuma shajaratul zaqqum za a ba su. Fa innahum la'akiluna minha famali'una minha al-butun fasharibuna alayhi min al-hamim thumma inna lahum 'alayha la shawban min hamim. Allah ya ce za a ce da shi khuduhu, Allah zai ce da mala'iku ku riƙe shi, ku kama shi, fa'tiluhu, ku cikume shi ila sawa jahim, ku jashi zuwa tsakiyar jahim. Na'am, fa'tiluhu, atilu shine wato a kama mutum ta a jashi da ƙarfi zuwa wuta, ku jashi zuwa cikin jahim. Thumma subbu fawqa ra'si, sannan ku zuba a kan shi min azabil hamim, daga azaba mai tafasa, dalma tafasa shi za a zuba masa a kai.
Za a ce da shi zuk, ka ɗanɗana, ka ci yanzu, ka sha, an zuba maka aka, ka ɗanɗana. Innaka, kai ɗin nan, antal azizu, ai kai ne mabuwayi a ƙasar mu, alkarimu, ba kai ne mai girma ba, mai karamci, mai ɗaukaka, sai abin da ka faɗa, sai abin da ka so, wanda ka so shine mutum, wanda ka ƙi ba mutum ba, kai kake halattarwa, kai kake haramtarwa, to zo ka ɗanɗana. Inna hadha, wannan fa abin da kuka ɗanɗana, ma kuntum bihi tamtarun, abin da kuke musu, kuna kokarta ba ku yadda ba, to yau gashi kun gani. Allah ce innal muttaqina, lalle bayan Allah masu takawa, fi maqamin amin, suna cikin matsayi wanda yake mai daraja, matsayi na gidan aljanna. Allah ya ba mu aljanna da rahmarsa da buwayarsa. Ya kamata mu tsaya a nan kuma mu tashi akai insha Allah. Allah ya sa albarka cikin abin da muka samu, ya gafarta mana, ya gafarta iyayenmu da maluman mu. Akwai ƴan uwanmu da suke buƙatar addu'a da mu da su, Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Akwai wanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Wanda suke cikin kuncin rayuwa, Allah ka yaye musu. Wanda suke cikin masu na jinni ko masu na sihiri, Allah ka yaye musu. Allah ka bata sihiri daga waɗanda suka yi sihiri. Allah, waɗanda suke ayyuka na sihiri da bokanci da dube-dube nan, ya Allah, in masu shiriwa ne Allah ka shirye da su, in ba masu shiriwa ba ne Allah ka halakar da su akan sihirinsu. Allah ka halakar da masu sihiri a cikin sihirinsu. Duk sihirin da aka yi don a raba aure, Allah ka mayarwa wanda ya yi sihirin. In yana so ya kashe aure ne, Allah ka kashe nashi. In yana so ya haukatar da wani ne, Allah ka haukatar da shi. In yana so ya bata mutane rayuwa, Allah ka bata nashi. Allah ka kare bayan ka da aka yi musu sihiri. Allah ka rokar da su. Allah ka ba su lafiya a cikin zukatansu. Allah ka ba su lafiya a cikin hankulansu. Allah ka kare mu da kariyarka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Assalamu alaikum wa